اللهم الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi da muka same su a wannan masallaci mai albarka, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar yadda aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, mu a yanzu a wannan masallacin ba za a ce mana baki ba, saboda babu bukatan wani ta'arifi akan cewa mu suwaye ne, me muke yi, me muke yawo, don mun zo masallacin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba. To muka ga ya kamata mu sake zagayowa, mu sake leƙa 'yan uwa, mu gani shin wa'anne nasarori aka samu daga lokacin da muka fara zuwa nan har zuwa yau, wani nasarori muka samu. Wannan dalilin shi yasa na ce ga Mala Adamu, ya kamata ya ɗan tofa mana albarkacin bakin shi, mu ji wa'anne nasarori aka samu kafin mu sake tunatarwa domin zaburar da al'umma a bisa ga ayyukan da suka sa gaba na alkhairi. Kuma har yanzu maudu'in nan namu na taimakekeniya a tsakanin al'umma yana nan, kuma shine za mu tattauna a kai. Kamar yadda aka sani, dama muna da maudu'i a kowanne lokaci da muke tattaunawa a kai. Mala Adamu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gabatar da sallama kamar yana addinin Musulunci ya tsara. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu iko ya kawo mu wannan rana na Juma'a, rana mai albarka. Abinda zan faɗa dai, kusan kowa a nan shaida ne. Allah ya sa dalilin wannan ƙungiya na Kafilatul Muhabba ya kawo mana wani alheri wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Wanda kuma insha Allahu wanda ya sasa wannan alkhairin shi karan kansa, da ya san yadda wannan alherin nashi ya dosa, da sai ya ƙara himma fiye da himman da yake da shi. Ba wai mun ce himman da yake da shi ƙarami ba ne, amma da ya san irin alherin da ya haifar, da zai ƙara akan abun da yake yi. Domin mun kasance mutane ne muna zaune anguwa ɗaya, to sai Allah ya sa kuma ka sake samun wani haɗin kai wanda za mu iya mu zauna tsakanin mu ya mu da iyayenmu da ƙannenmu da yayunmu, mu tunatar da juna abin da ya shafi addininmu, wanda za mu zo mu haɗu mu zauna yare daban-daban, ƙabilu daban-daban, amma ba wanda zai ce wani ya fi wani ko dan saboda yawan shekarunsa ko arzikinsa ko iliminsa. Allah ya haɗa mu wuri ɗaya, muke faɗa wa junanmu wasu abubuwa wanda ya kamata mu gyara. Kamar yadda wannan ƙungiyar take bayani kullum, ba wai yawaita magana kaza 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 ba, yanzu lokaci ne wanda kowa iya magana, amma aiki ne ke wahala. To alhamdulillahi, abun da ake so a gani, ana so a ga abun ne a aikace, kuma ba alfahari ba, muna yi bakin gwargwadonmu. Kamar yadda na ce ɗazu, wanda ya assasa wannan aiki na alkhairi, tabbas da ya san alkhairin da wannan abun yake kai yanzu, tabbas da ya ƙara himma fiye da himman da yake kai yanzu. To daga cikin alfanu da muka samu na cikin wannan tafiyan na Kafilatul Muhabba shine, da wannan masallacin ya kasance a duk sati ana neman taimako na mai wanda ba iya samun ma abin da zai isa. To cikin nasarar wannan ƙungiyar, mun zo idan mun tashi muka gabatar da neman taimakonmu a wurin al'umma, muna samun abun da ya wuce tunaninmu, wanda da in an zo abun da za a iya samu a sati ɗaya, da a wata za a same shi. To amma cikin ikon Allah, yanzu a kowane sati a wannan masallacin muna iya neman taimako na mai ₦3,200, kuma za mu samu. Baicin haka kuma akwai mai wannan kula da wannan masallacin, mun sani shekaru ya ja, ba wani aiki da zai iya na wahala, ba wani abun da yake yi a nan sai kula da wannan masallacin. Mu mun tafi shungullolinmu na rayuwa, shi kuma yana nan ya kula da shi. Muna bacci zai zo an karar da mu, ya tada mu, mu zo mu tashi mu yi sallah. Dan duk abun da za mu bashi na abun duniya, ba mu isa mu bashi sakamakonsa ba, sai dai mu dan misalta kawai. To amma shi ma a duk sati yanzu ana ware masa abun da ya kai kimanin ₦1,000 a duk sati. Duka wannan abubuwan ana ake bayarwa, banda 3,200 da wannan 1,000 da ake isani daga liyadani wannan masallacin, duka ana samu ne a hannun al'umman Annabi, sanadiyan haɗin kan da kuma aka samu na wannan ƙungiya na Kafilatul Muhabba. To bayan haka kuma Mun sake ware wani abu daga cikin abun da muke samu na neman taimako da muke karɓa a masallaci, muna sawa a asusu domin muna so mu gina, mu sa sola. To, alhamdulillah, yanzu dai abun da muka samu, muna da kuɗi wanda ya kai kimanin wajen 15,000 da 'yan kai. Kuma aniyan da muke da shi a kai shine dan komai ba a mishi gaggawa, sannu a hankali dai abun zai zo ya ba da mamaki. To muna so idan kuɗin namu ya ce ko naira 20,000 ko naira 30,000, Allah ya kai mu kafin nan da watan 11, abun da muke da shi za mu ɗauka mu je mu saye gyaɗa da shi mu ajiye, domin gaba in abun ya ɗan tashi sai mu saida, muna ƙara neman taimako har abun namu ya kauri domin mu cimma aniyan da muke so mu cimma. Sannan abu na biyu kuma wanda yake matuƙar burge ni shine an ware wani lokaci ranar Laraba da kuma ranar Asabar wanda muke zaunawa muke karatu tsakaninmu. Muna karanta hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma littafin Ahalari wanda muke yi domin gyara ibadunmu. To shine wannan manufa kuma na biyu. To akwai manufa na uku wanda shine dai yanzu muna kan yin shi, shi kuma amma muna dan samun cikas, ko da yake ba cikas za ci ba, sanadiyyar dai watan zagayowar haifuwar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya sa matasan da muke yin karatu su ma da su da dare su ba sa samun fitowa. To amma tabbas abun nan yana matuƙar burge ni, musamman yadda muka haɗu muke zauna muke karatu da daddare. Tsakaninmu akwai wanda ya haife ni, akwai wanda ma zai iya yin jika da ni, sannan kuma akwai wanda kuma sa'ana ne, akwai wanda kuma ƙanina ne. To amma kuma baicin haka kuma sannan dukkan mu ba yare ɗaya ba ne, kowa da irin yarensa. To wannan ba abun alfahari ba, ƙaramin abun alfahari ba ne a ce kowa ya cire duk wani abun da yake cikin zuciyansa na batun bambanci na yaren, na kabila, aka haɗu aka zauna ana yin abu ɗaya. Sannan idan an zauna, lalle za ka gane cewa mutane ana zaune ne ma akwai abun da ya kamata makoci da makoci ya gaya wa ɗan uwansa wanda ya kamata ya gyara, wanda sama da shekara 20 ko 30 ana zaune ba a gyara ba. Sanadiyyar wannan zama da ake yi na yanzu an gyara wannan matsalolin. To wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna kuma mika godiya ga wannan jagoran wannan tafiya, wato Maulamu Professor Ibrahim Makari, limamin Central Mosque na Abuja, da wannan ƙoƙarin nasa. Allah Ubangiji kuma ya taimake shi, ya ba shi nasara, ya sa duk yanda yake so ya ga wannan abun ya kasance, ya sa abun ya ɗara haka ma. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. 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 Masha Allah.
Na'am. To, alhamdulillah rabbil alamin. Akwai dan uwa ya kuma mahaifi ya sake cewa in sake gabatar da wani bayani, shine akwai wanda dama ake nan iyaye da kakanni sun zauna ana nan wazifa a masallaci. To sanadiyyar rayuwa a tun zai iya manta abu, sai dan uwansa ya tunatar da shi, ba wai ya gafala ba ne ko ya bari, a mantuwa ne. Dan aka ce manzon Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a tunatar, domin tunatarwa tana amfanar mumini. In ka tuna ce tunatarwa abu ne dama kenan, dama tun can tun azal Allah ya sa yana cikin wannan abun. To amma sai ya manta saboda wani abu da ya dan rinjaye shi. To saboda yanayin wannan tafiya da ake yi na haɗin kai yanzu, da yawa daga cikin wanda iyaye da kakanni suka gada, suka gaji wannan abun da ake, su ma suna zuwa ana yi da su. Sai godiya wannan ma. Sannan kuma daga cikin iyaye akwai wanda suka sake zaburar da 'ya'yansu wanda da ba sa zuwa wazifa, amma yanzu kuma suna zuwa suna yi. To wannan ma abun godiya ne. Kuma duka ba wai dalilin ko ba ne, shine dalilin wannan ƙungiyar da ta zo ta tada mutane daga bacci, ta nuna mana cewa lalle fa duk yawan tsintsiya idan ba haɗu an ɗaure ta wuri ɗaya ba za ta yi shara ba, komin yawanta. Amma kuma idan komin ƙanƙantar da kuma idan aka tara wuri ɗaya aka ɗaure shi, zai amfani da ba yi tsammani ba. Akwai abin da zan ɗan ƙara bayani a kai kaɗan, a yi haƙuri. Ya kamata 'yan uwa mu gane cewa neman taimako a masallaci ba gajiyawa ba ne, kuma ba wai kuma wani sabon addini ba ne. Shi addinin nan da ya zo mana, sahabbai radiyallahu ta'ala anhum sun yi ƙoƙari, sun gabatar da ƙarfin zuwa dukiyansu da kuma lafiyansu da jikinsu gaba ɗaya saboda su kawo mana wannan addini, kuma sun kawo mana. Mu ma yanzu abun da za mu yi domin mu addinin nan ta amfana, mu amfana ita, shi ma addini amfana da mu, shine mu yi ƙoƙarin mu ma mu ga mun shuka alkhairi wanda irin waɗanda sahabban nan su ma suka yi.
To da Allah kar mutum ya ɗauka ji ana yawan neman taimako a masallaci, a ɗauka ko wani abu ne, wani sabon abu. A ba sabon abu ba ne. Sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce musu kowa ya kawo taimakonsa. Sayyidina Abubakar zai kawo, Sayyidina Umar zai kawo, Sayyidina Aliyu zai kawo, kowa zai kawo gwargwadon abun da Allah ya hore mishi. Sannan kuma yanzu ga 'yan uwanmu nan ma misali muna kallo masa nan yanzu yawancin asibitoci na garin nan, kusan asibitocin gaba ɗaya yawanci na waɗanda ba musulmai ba ne. Kuma mu musulmai watakila misali mun kai 80 cikin 100. Idan muka tashi kai mara lafiya wannan asibitin nasu za mu ɗauka mu kai mara lafiyan. Su kuma kullum da kuɗinmu suke ƙaruwa, suke ƙara yin ƙarfi. Ya kamata mu ankara, mu gane, mu haɗa kanmu. Masallatai su suke kawo makaranta, su suke kawo wasu ci gaba wanda ba mu yi tsammani. Baicin makaranta suna kawo, kaga masallaci ne ta asasa sai motoci na biyan bukatu, na kai mutane makabarta, ta gina asibiti, ta ɗauki wani ma daga cikin anguwa wanda aka gani yana da ƙoƙari da himma na karatu, ta biya masa nauyin karatun sai je yayi karatu. Duka masallaci tana ɗaukan wannan abun. Yana da kyau mu zage dantse, mu ƙara duba wannan al'amarin, kada tunda mu da ana ke ce mana Allah subhanahu wataala ya ce mana kuntum khairan ummati ko ukhrijal lin nasi. To ya kamata mu tsaya mu amsa wannan sunan namu da Allah subhanahu wataala ya kira mu, mu zamanto mu haɗa kanmu, muna taimakon junanmu. Idan muka taimaki juna, Allah zai taimake mu. Domin Allah subhanahu wa ta'ala tsira da Allah sabata yana cewa Allah yana cikin taimakon bawa matukan bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A cikin abubuwa da ka lissafo na nasarori da aka samu a karatuttuka, ka mana bayanai akan karatukan hadisi da kuma bayanai akan karatukan fiqhu kaman Akhdari. To ya kuke da Qur'ani? Kuma ban ji ka kawo min batun yara a cikin anguwa wanda mun tattauna sosai akai ba. Wani mataki su kuma aka ɗauka akai, wace nasara aka samu?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda ka faɗa, matasa, abin da ya sa ban zurfafa kan kawo batunsu ba su ne gaskiya an ɗan samu takun saƙa, an samu cikas a cikin tafiya tare da su. Cikas ɗin da aka samu shine an fara abun bai yi nisa ba sai watan Maulidi ya zo. To sai yawanci in mutum zai zo karatu yau, sai ga ce yana da maulidi ko kaza, ba zai samu zuwa karatu ba. To sai ya zamana karatu da ake yi da su an fara ba a yi nisa ba sai ya tsaya. To karatu da muke yi namu kuma muke, kamar yadda muka faɗa, na hadisi da na Ahalari, muna yi bakin gwargwado. Na Alƙur'anin kuma akwai yara da ake koyawa yanzu haka, shine wanda na manta ban faɗa ba. Idan ta hakika na manta, akwai yara da ake koya musu Alƙur'ani, su kan tun da aka fara ko rana ɗaya, in ba dai na manta ba, ba taɓa tsayawa ba tun daga lokacin har zuwa yanzu. Kuma na samu labari a bakin yayin wasu da kuma iyayen wasu cewa lalle fa yaran nan suna samun karatun na yadda ya kamata. To dama karatun ya kasu kusan kashi uku. Akwai na yara ƙanana wanda ake musu Alƙur'ani da kuma hadisi, shine wanda na manta ban fara faɗa ba. Ana musu Alƙur'ani da kuma hadisi, wanda kuma har yau ana yi. To akwai kuma na manya, mu iyayenmu da kuma mu wanda muke yi na hadisi da kuma Ahalari. To sai kuma na matasa wanda su ma suke yi su a sati su uku. To su kuma su ne mun fara tafiyan bai tafi ba, dalilin zagayowar wannan wata na Maulidi, shi yasa shi wannan abun ya dan samu wannan.
Duka yana daga cikin dalilan fara wannan karatukan yara na Ƙur'ani da hadisi, duka yana daga cikin dalilan zaburar da ku da kafila ta yi.
Wallahi tabbas yana daga cikin wannan dalilin nan, saboda da kafin nan din ba a wannan din. Duk wani abubuwan da muka lissafo, abin da ya shafi karatu na manya da na matasa da na yara, dukka ba a yin shi sai dalilin wannan ƙungiyan. Sannan kuma da zagewa wurin neman taimako a hannun al'umma, dukka ita ta sake zaburar da mu. Don kafin wannan lokacin in ana neman taimako kwata-kwata ba zai ka samu, zai a wuce ₦500, 700 ba. Eh, to dukka wannan ƙungiyan ita ne ta ankarar da mutane, suka ƙara ba da himma har ake samun kimanin wani lokaci 4,000, 5,000 a sati a hannun al'umma. Eh.
Alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Gaskiya muna cike da farin ciki da sururi wanda baya da iyaka, saboda Hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi yana magana wanda Imam Muslim yake riwaya, yake cewa: "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Wanda duk ya sunnanta abu mai kyau, to yana da ladan wannan abun, kuma yana da lada duk lokacin da wani ya yi aiki da shi. To saboda haka mu mun ji daɗi sosai da muka ga wannan abu ya tabbatu. Sannan muna kira da iyayenmu dattaban da suke wannan masallaci da kuma matasa samari 'yan uwanmu, da wannan alkhairi da suka sa a gaba, wallahi ba su san iya girman shi a wajen Allah ba, ba su san iya girman shi a wajen Allah ba. Saboda haka kada su kuskura wani abu ya shigo ya lalata shi. Kada su kuskura wani abu ya shigo ya lalata shi. Yanzu kaga wannan karatukan da aka kirkiro aka fara yin sa na karatun Alkur'anin yara, kaga wannan karatu na karantar da yaran nan da ake yi, wallahi wa'annan abun in za a gaya maka girman shi a wajen Allah sai ka yi mamaki. Kuma ma ya ishe ka hadisin Bukhari ko na Usman wanda yake maganan "Khairukum man allama alqur'ana thumma allamahu", ko ba haka ba? Fiyayye daga cikin ku wanda ya je ya nemi ilimin Qur'ani ya sanar. To a nan mahallu shahid, ka fahimta, ko da baka cikin masu ilimin Qur'ani ba, barantana ka koyar, ko baka je ka nemo ba, amma ka zama udwun daga cikin tabbatar da ayi wannan, to ka shiga cikin wannan kairiyar, ka goyi baya aka yi wannan abun, ko ka tsaya wa ɗanka kar shi ma a bar shi a baya, duk ka shiga cikin wannan kairiyar. Saboda haka mun ji daɗi sosai da muka samu cewa mun zo mun yi tambihi ba ɗaya ba biyu ba, kuma mun ga canji. Wannan shi yasa wannan karon da muka zo muka ce to masallatayyan da muke bi, abun nan za mu yi muraja, za mu rinka maimaitawa mu gani shin yaya, an yi sami'ina wa ata'na ne ko an yi sami'ina wa asaina ne, an ji an aiwatar ne. Mu sani fa Ubangiji subhanahu wataala, akwai kalman da na ji daɗi sosai, na ji daɗinta matuƙa. A cikin bayanansa ya yi bayanin cewa a wajen wannan karatu da ake yi, akwai wanda suka haife mu, akwai wanda suka yi jika da mu, akwai matasa, akwai yara ƙanana, sannan kuma ƙabilu ne daban-daban, wannan 'yan yare kaza, wannan 'yan kaza, wannan 'yan kaza, wannan 'yan kaza, ko ba haka ba? Amma kowa ya ajiye, mai shekaru da yawa ya ajiye shekarunsa, don ba mahallin shekaru ba ne. In an zo batun addini, magana ake ta aiki, ba magana ake ta shekaru ba, magana ake ta aiki. Kowa ya ajiye. Sannan ɗan ƙabila kaza ya ajiye ƙabilancinsa, mu ne su wane, ƙabilar mu tafi su wane, duka ya ajiye wannan tabaktir ɗin ya ajiye, don maganan addini ba a wannan maganan. Ubangiji ya ce inna khalaqa, ya halicce mu shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce ya halicce mu daban-daban, kabilu daban-daban, domin mu sanan junanmu, sannan kuma mu sani cewa fa Ubangiji da ya halicce mu kabilu daban-daban ɗin nan, ba wai ya halicce mu ne don mu rinka fifita wane, fifita wane akan wane ba. A'a, sai ce mana wanda ya fi a wajensa shi Allah mai takawa kenan, mai aiki da abun da manzo Allah ya zo da shi, wanda za a gaya masa ya ce na ji na bi, na ji kuma na bi, ba na ji na ƙi bi ba. To kuma Allah ya taimaka duka aka ajiye wannan, ya zama tsakanin makwabci da makwabci ba komai sai alkhairi, wanda dama haka ya kamata a bi. Manzo Allah sallama yana faɗa ya ce Jibrilu bai gushe yana min wasiya akan makwabci ba har sai da na zaci cewa ko dai akwai gado a tsakaninsu, ko ba haka ba? To kenan kaga ashe ƙalubale ne a gare ni, ni da kai, idan ba ma shiri da makwabtanmu. Kalubale ne a gare mu, ni da kai, idan ba ma wa makwabtanmu uzuri. Sannan ƙalubale ne a gare mu idan ni da kai ina jin cewa ni Ƙabilanci yana damuna, na fi ƙarfin in kai karatu a wajen wane. Sannan ƙalubale ne a gare mu ni da kai, idan ina jin cewa ni yanzu na fi wane shekaru, ba zan yi karatu a wajensa. Wannan ba shi ba ne fage magana na ilimi, wannan baya ciki. In aka zo ana magana akan musulunci, wannan abun baya ciki. Ka duba ka gani daraja wadda Allah ya yi wa Larabawa. Wace kabila ce ta kai Larabawa daraja? Hadisin manzo Allah fa yana cewa: "Ahibbal araba li thalatha, li anni arabiyyun, wal qur'anu arabiyyun, wal kalamu ahlu janna arabiyyun." Ku so Larabawa dan abu uku: saboda ni Balarabe ne, shugaban na farko da na ƙarshe, manzon Allah wanda kowa yake neman albarkarsa, ya ce saboda ni Balarabe ne. To iya kasantuwan manzon Allah a cikin Larabawa kaɗai shi yasa ta zama ashraful qabila, ko ba haka ba? Sannan Ƙur'ani, wanda shine littafi wanda ya fi kowane littafi girma, da Larabci yake. Sannan dalil duka ya samu wannan dan manzon Allah. Sannan maganan dan aljanna, yau idan ka mutu an je an sa ka a kabari, baka da wata harshen da za ka yi magana da shi sai Larabci, ko da ko a nan kana ganin baka iya ba. Saboda haka zancen yan aljanna ma Larabci za su yi. In an je aljanna an manta da ni a Bafulatani ne, wannan a Babarbare ne, wannan Bura ne, wannan Margi ne, wannan Kitako ne, wannan kaza ne, wannan Basullube ne, ba ruwan an dai an wuce wajen. Larabci ake magana. To kaga kenan Larabci ya fi kowanne yare. Amma manzo Allah da ya tashi sai ya ce me? Sai ya ce babu fifiko. Duk da manzo Allah, daga cikin hudubobin da manzo Allah ya yi na bankwana na barin duniya, sai yake maganan cewa babu wani fifiko tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba. Saboda haka kar ka ji kai Balarabe ne ka rena wanda ba Balarabe ba. Yace illa bi taqwallah, sai da tsoron Allah. Kaga wannan ya ba mu kenan ashe yau yau ɗin nan mutum zai iya shiga musulunci, amma in ya zama taqiyin mutum, sai ya fi wani Balarabe wanda ba taqiyi ba, ko? So saboda haka ashe kenan a wannan abu da aka yi, aka zubar da komi aka gyara, to abu yayi daidai sosai. Sannan ya kawo batun ladan wanda ya ja tsawon lokaci baya da aiki, ga shekaru ya girma, ya ja, ga kuma ayyuka, ko ba haka ba, ga ba ƙarfi. To lalle a wannan tsari da aka yi shi ma abu ne mai kyau. Kuma shi ma ladan muna ƙara kwaɗaitar da shi, wannan ayyuka da yake yi dama don Allah yake, ba don abun da za a ba shi ba, don Allah yake. To amma don an kyautata masa, dama ya shiga cikin waɗanda suka cancanci a kyautatawa. Saboda haka ma shi ya samu ma khairiyya. Manzo Allah yana faɗa ya ce: "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Fiyayye daga cikin ku wanda ya samu tsawon rai kuma aikinsa yayi kyau. To ai ko in ka kula, babu wanda yake da aiki mai kyau irin wanda ya zama baya da abun kulawa sai masallaci. Shi ko masallaci nawa ne? Wannan masajida lillahi, ko? To saboda haka wannan abu ne wanda yake mun ji daɗin shi matuƙa sosai, mun ji daɗin shi matuƙa sosai. Sannan na uku shine da aka yi maganan cewa daga cikin nasarori da aka sake samu a wannan tafiya, wa'inda da yawa ba sa da himman zuwa wazifa, amma daga cikin at-targhib ɗin da muka yi a gare su, Allah ya taimaka yanzu ana zuwa wazifa. Kuma daga mun ga dahir, don da muka zo zikirin Juma'an nan mun ga bakin fiskoki da yawa wanda da can zuwoyin da muke yi ba ma yin katari da su ko shungulloli yana hana su zuwa. To amma alhamdulillah, gashi wannan satin da muka zo mun ga shungullolin su, duk da ba dai shungulla ba ta karewa, ba a raba. Wai wani mutum yana gaya mana, yana cewa wai Allah baya barin mutum ba aiki, ko? To shine ba Allah baya barin mutum ba shungulla, amma sun daure sun zo saboda wannan abu. To wannan abu ne mai kyau. Kuma ita wazifa da lazumi wa ita zikirin Juma'a abu ne mai kyau. Ya zama dole mutum ya himmatu da wazifa, a rinka zuwa tun da dai har an riga an shiga din, don annazur ne. Kullum ina karanta mana aya inda Allah yake jinjina wa wa'insu mutane masu cika wannan bakance din, yana ta yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Saboda haka mun ji daɗi ƙwarai da gaske bisa ga yanayin nasarori da muka samu. Sannan kira na ƙarshe da za mu yi shine matasa su gane cewa zuwa maulidi bai kai ya raunana karatun nan da aka assasa ba.
Zuwa maulidi ba zai raunana wannan karatun ba. Saboda haka himma ta gaza. Magana ta gaskiya, matasa yan uwana, himma ta gaza a nan. Zuwa watan maulidi ba zai hana yin karatu ba. In dai bai hana malamin da ke karantarwa fitowa ya zauna a shimfiɗa ba, to bai kamata ya hana kuma ɗalibi fitowa ba. Ko an gane me nake nufi? Yawwa, saboda a mu nan, alhamdulillah, shukuran la fakran, idan za mu faɗi maulidan da muke yi halarta a iya nan garin kaɗai, in muka ga mutum, mutum zai ce wai dama duka Gombe ana yin maulidin da yawan shi ya kai haka? To amma kuma fa tafis tafis namu suna nan muna karantar da su, babu ran da ba a karatu. Sannan karatuttukan da muke yi, misali Asabar da Ladi da Laraba da muke yi a makaranta, a ranar Laraba a makarantar mu muna wani karatu da daddare na mustalahul hadith da kuma hadisin kansa. Sannan a ran Asabar akwai wani mutumi na, Malam Kabiru, wani bawan Allah, mutumin kirki, mutumin arziki, shi kuma yana zuwa ya karantar da fiqh a wajen. To amma fa har yau duk da maulidi ya kama ba a taba fasa yi ba. Saboda haka lokaci ne ya kamata a tsara. Ana fahimta ai ko? Yawwa. Dalili kuma shine ni ba na goyon bayan abun da zai hana ɗalibi zuwa karatu. Saboda me yasa? Daga ran da ka fara fashin karatu so ɗaya, to an soma samun matsala. Za ka iya yi so biyu, kuma daga nan shaidan ya yi nasara a kanka. Saboda haka zuwa maulidi ba zai hana karatu ba. Matasa, dan Allah dan Annabi, kada kafa hujja da zuwa maulidi ya ja ku yi baya-baya da wannan abun na arziki wanda kuka fara. Domin a rayuwar mutum kaf baya da abun da ya ɗauko wanda zai amfani shi duniya da lahira irin neman ilimin da yake yi. Saboda haka a mai da hankali a san ilimi, a mai da hankali wannan ilimin a san shi. Sannan kuma ɓangaren wajen taimako da ake yi, ya yi magana ya ce yana so ya nabbahar da mutane su san cewa tashi a nemi taimako a masallaci ba tawaya ba ne. Har ma ya ƙara a maganganunsa na ƙarshe ya yi bayanin cewa idan da ana yawan taimako yadda ya cancanta a masallatai, lura da yanayin halin da al'ummar musulmi take ciki musamman a nan, ko ba haka ba, za a ga mutanen da addinin mu ba ɗaya da su ba, ko ba haka ba, da dukiyarmu suke amfani suke ƙarfafa addininsu, suke ƙarfafa addininsu, duk da mu a wajenmu ba addini ba ne, ko suke ƙarfafa da'awarsu. Ko an fahimta? Marasa lafiyanmu a asibitocin su za mu kai. An sayar da asibitocin gwamnati suka dawo yanzu, ko ba haka ba? Asibitocin su za mu kai, kuma kuɗin da suka yanka mana dole mu bayar don su suke da ma'aikata. Hatta an wayi gari makarantunmu na boko private private da muke da, in kana son ɗanka ya karatu yanzu yadda ya kamata, nasu za ka kai makarantun Alkanisatu Sauda. Kaga da kuɗin musulmi ake neman karya musulmi. To ashe kenan yanda ya faɗa ya ce masallatai da ana ba da taimakekeniya, a ƙarshe masallaci zai wuce gyara kansa. Yanzu mu faman da fa muke, masallaci ya riƙe kansa muke fama. Shi ko inda ƙwaƙwalwan shi ya zaƙulo masa, da Allah zai taimake mu mu iso wajen, ya zama mu mun ci gaban mu ya iso matakin mu yanzu mun wuce wai masallaci ya riƙe kansa. A'a, masallaci ya gina makarantu, masallaci ya gina asibitoci, masallaci ya gina masallata, masallaci ya gina makaranta. Bayan makarantu, makaranta. To kuma abun baya yiwuwa sai idan dukkanmu yanzu misali gani ga ka ga wannan ga wannan muna sallah a masallaci. Abin da ake buƙata kowanmu ya ji cewa idan bai ba da taimako a masallacin nan ba, abu ba zai yiwu ba. Sannan kuma idan har ya ji haka, to wannan zai ƙara ƙarfafa mai gwiwa ya dage ya bayar don ya ga abun ya yiwu. Sannan kuma idan ya tashi ba da taimako, ya daina duba wai wahalar da ya sha a kan kuɗin da zai bayar. Wannan abun da ya bayar fa shi ne zai amfane shi.
Abin da ya bayar shine zai amfane shi. Ya kamata mu gane wannan. To idan muka tsaya haka, dukkaninmu za mu ga ci gaba a rayuwarmu. Na ga wani bidiyo kwa wancan satin, a shugaban tafiyar nan namu, Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari radiyallahu anhu, da ya je aka zauna a wani masallaci ma aka ce janareto ne babu da kuma wasu matsaloli, sai suka ce to a buɗe gidauniya a wajen. Abin da aka fara, malaman da suka halarto wajen za su yi majalisi, wannan ya ba da 20,000, shi da kansa yake rubutawa, har yana cewa ba zan karɓi kasa da 20,000 ba. Shi kansa uban tafiyan ya ce ya mahaifiyarsa ta ba da 100,000. Ba a tashi a wajen ba sai da aka haɗa kuɗi ya kusan kai miliyan. Yanzu kaga ba ta ma janareto ake yi ba, ta wani abu daban ake yi. Wayanda suke kallon live video suna ta kira a waya, suna cewa a tura musu account number za su tura kuɗi. A haka Sheikh Professor ya tashi aka tafi tare da dukkanin nasarori. To ina ma a ce duk masallatai da muka je za a yi irin wannan gidauniyar, kowa kar ya gaza ba da 10,000 10,000 ko 20,000 20,000, tunda yanzu a kaka muke. Yanzu ka kaddara a nan a masallatayyan, a wanda suke sallah a masallatayyan nan, akwai wanda za su iya ba da dubu, za a iya samun mutum 30 wanda za su iya ba da 20,000 20,000, ba su ji komai ba. Daga nan su kaddara wa kansu, daga nan, ba yau muna 13 ga wata ba, 13 ne muke ko? Yau muna 13 ga watan 10 ko? Su ce to daga nan kafin watan 10 ya kare za mu ba da 20,000 20,000, a yi aiki a masallacin nan, solan da ake so a yanzu. Ka duba asusun sola, aka ce 15,000 ko? Har ana maganan idan ya kai 30,000 za a je a sayi ko gyaɗa ko wake ko wani abu a yi ajiya, ya yi kuɗi baɗi a sa sola. Ina ma a samu wasu matasa, kowa ya ɗauki cewa zai ba da 20,000 20,000 ko goma goma, kai a ɗauka biyar biyar ma, da nan da sati 2 an sa sola a wajen nan. Ƙarshen ta ma sai kaga an zo wannan tabarmin an cire su an sa carpet. Kaga duka nasarori ya samu. Sai ka gabatarwa, sai ga an dawo an abun nan, an gina makaranta, an fitar wa masallaci wakafinsa wanda abu, an gina wa masallaci wakafi, abun da zai kula da shi, abun da zai kai ga duk abubuwan da ake buƙata wanda ya lissafo ga an kai ga wannan. To saboda haka rayuwar nan da muke gani, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana mu, ya halicce mu ne ba dan mu zauna kara zube ba. Allah yana gaya mana kullum, yana gaya mana, yana cewa fastabiqul khairat, mu yi rige-rige wajen aikata alkhairi. Da aikata alkhairin nan ƙaramin abu ne da Ubangiji ba zai taɓa maimaitawa ba. Fastabiqul khairat waf'alul khaira. Ka duba ka gani fa, kaga ashe aikin alkhairi abu ne wanda shi fa baya kaɗan kuma baya yawa. An gane ko? Shi aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa. Dalili kuma, wanda ya yi kaɗan ba ɗan kaɗan ba ne, wanda ya yi ɗan kaɗan ba ɗan kaɗan ba ne, saboda abin da zai samu na sakamakon wannan abun ɗin. Sannan shi kuma wanda ya yi da yawa, duk yanda ya yi da yawa, idan aka nuna mai abun da ya samu zai gano kai da ma fa ninka ba ya yi. Saboda haka kaga zai ga ya mai kaɗan, saboda shi a wajen shi bayan da zai yi da yawa. Idan da yawa ya yi, idan da za a mai zumin na alkhairin abin da zai samu ranar gobe kiyama, a nuna mai, zai ce kai, yanzu duka wannan nawa ne? To ashe ma ni abun da na yi kaɗan ne. Sai ka je yana ikirarin abun da ya yi kaɗan ne. Ku kuma yan kallo kuna ganin da yawa yayi, shi kuma a wajen shi yana ganin yayi kaɗan ne. Saboda me yasa? Abun da zai tadda. Shi ko wanda yayi kaɗan, in aka zumai zumin na abun ɗin, zai ga wai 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 wai, yanzu ɗan abun nan da na yi. Ko an fahimta? Saboda haka shi yasa shi baya yawa baya kaɗan. Saboda haka a dage, kamar yadda shi Mala Adamu shugaban tafiya ya yi magana akan masallacin nan, yanzu ana tsayawa sosai. A da ana kasa haɗa kuɗin man janareto na sati, amma yanzu ana haɗawa har ana samun wannan isani da ake. Wannan abu ne wallahi wanda yake mai kyau. A ina ma a tsaya a sati a rinka haɗa abun da Ya fi ƙarfin wannan, da zai fi. Shi fa irin wannan abun fa a zuciya yake, ba wai a wadata yake ba. In mutane sun gane, billahi azim, in kana da zuciya za ka yi abun da mai wadata wanda bai da zuciya ba zai yi ba. Saboda haka mu sa a ranmu babu abun da ba zai yi ba. Akwai wani yayana da yake ya faɗi wata magana a kaman abun raha haka, to amma kullum ina yawan maimaita ta saboda wa'azin da ke cikinta. Sai yake ce mini, "Wane, a shi mutum da kake gani, duk abin da ya sa a ransa ba zai yi ba, to wannan abun ba zai yi ba. Amma duk abin da ya sa a ransa wannan abun zai yiwu, to duk girman wannan abun zai yiwu, sai dai in ya gaza." Sai na ce, "Ban gane ba." Sai ce, "To bari in baka misali." Ya ce mutanen ƙauyuka na gefe-gefe da kake ganin su a cikin rufin ciyawa, duk wanda ka tattauna da shi zai ce maka, wai rufin kwanowa zai iya? Ai sai mutumin gari, sai mutanen gari masu kuɗi. Ya ce shi yasa duka sai ga bukkokin ciyawa, yayin da kuma a cikinsu akwai masu arzikin da sun fi wani mai ginin bulok da rufi da silik da fanka da nefa wadata. Shi kuma ya yi, saboda shi a ran shi mutumin gari ya sa cewa wannan abun zai yi, kuma ya yi. Su kuma suna da abun da ya fi wanda wannan yake da, amma sun ji ba za mu iya ba, ya fi ƙarfinmu. Shi kenan sai suka tsaya a wuri ɗaya. To kullum ina inda tuna maganar nan ina kallon ta haka, domin abubuwa da yawa sun faru wa'anda ni kaina ban taɓa tsammanin zan iya yin su ba, kuma na ga na yi su. Abubuwan da ba su kai su ba kuma sun faru wanda na ɗauka ba zai.